Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Insha Allahu, cikin yardar Ubangiji, yau za mu nuna muku yadda ake wato ainihin amfani da wata manhaja mai sauƙi wajen hada-hadar wato ainihin kasuwancin cryptocurrency, inda za ka siyar, ka siyo, ka ci riba. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu nuna muku step na farko da za ka yi setting ɗin wannan manhaja, wato ka ɗauko ta daga inda take, sannan kuma ka yi setting ɗinta komai da komai, ka yi setting, ka shirya ta tsaf domin wato ainihin fara wannan wato hada-hadar kasuwanci ta wato ainihin cryptocurrency, misali kamar irin su Ethereum, Bitcoin, Litecoin da dai sauransu. So ita dai wannan manhaja tana da sauƙi wajen yin harkar hada-hadar cryptocurrency, ko da a ce baka san yadda za ka yi amfani da wato ainihin manhaja, sauran manhajoji da ake da su na harkar hada-hadar cryptocurrency ba. To insha Allahu wannan manhaja da za mu nuna muku ita tana da sauƙi wajen wato ainihin hada-hadar wato ainihin kasuwancin wato cryptocurrency, saboda ita wannan manhaja za ta baka damar wato ainihin ka siyo cryptocurrency kuma ka siyar ka ci riba. To kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan manhaja za ka iya amfani da ita ta guri biyu, ma'ana idan za ka ɗauko ta, akwai link da za mu iya baku, za mu ajiye muku a description, wanda idan ka danna shi zai ta kai ka direct ka je ka ɗauko wannan manhaja. Sannan kuma za ka iya zuwa direct Play Store, amma to saboda mu samu referral ɗin, za mu ajiye muku link ɗin wannan manhaja a description domin ku je ku biyo ta wannan link ɗin ku ɗauki wannan manhaja saboda mu samu referral link. To kar dai in cika ku da surutu, ba za mu je kai tsaye mu nuna muku yadda wannan manhaja take. To tunda mu already mu ai wato ainihin a mun tura mun an ba mu link ɗin ne through wato ainihin an turo mana through WhatsApp, to za mu yi amfani da wato ainihin link ɗin WhatsApp ne mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan manhaja da kuma yadda za ku yi settings ɗin wannan manhaja domin abubuwa su tafi daidai. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan bidiyon da za mu yi shine bidiyo na uku a wannan manhaja. So amma wannan za mu yi shi ne wato shine na farko kenan, wa'yancan mun yi wasu abubuwa daban a ciki. To amma wa'yannan mutane suna yawan tambaya ta ya za a yi su ɗauko, ya za a yi su shirya ta su yi rijista. To shine na yi wannan bidiyon. Wannan bidiyon tun daga farkonsa har ƙarshensa ka samu ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, saboda zai nuna maka yadda za ka yi installation ɗin wannan manhaja, sannan kuma da yadda za ka yi rijista da ita tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma akwai bidiyo da na saki guda biyu a cikin wannan manhaja, na koya yadda ake tura kuɗi daga account ɗinka na banki zuwa wannan manhaja domin siyan cryptocurrency. Sannan kuma na koya yadda ake cire riba idan an samu. To bayan haka bayan na yi wannan bidiyon na sake shi, insha Allahu zan yi bidiyo wanda ake kira da suna yadda ake koyar hada-hadar kasuwancin cryptocurrency cikin sauƙi. Shi kuma zan muku bidiyo guda ɗaya full wanda zan nuna muku yadda za ku setting ɗin wannan manhaja, zan nuna muku yadda za ku tura kuɗi daga account ɗinku zuwa wannan manhaja, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku siyo cryptocurrency da kuke so a wannan manhaja, sannan kuma zan nuna muku yadda idan cryptocurrency kun siyo shi a arha, idan ya tashi yadda za ku siyar ku cire ribar ku, sannan kuma zan nuna muku yadda idan kun siyar za ku cire ribar ku ku maida ta zuwa account ɗinku na number a account ɗinku na banki. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So yanzu za mu shiga kai tsaye don nuna muku. Wannan shine link ɗin da aka turo mana ta WhatsApp na Bundle Africa. Za mu yi clicking akan shi kamar haka, zai kawo mu shi kuma wato ainihin Play Store kamar yadda kuke gani. To idan ya kawo mu Play Store, gashi nan, wannan shine interface na wannan application ɗin, ga logo, wannan shine logo na wannan application ɗin. Sannan kuma abubuwan da ke ƙasa su ne wato ainihin interface. Wannan logo ne, kar ku manta. Sannan kuma wannan shine interface, ma'ana cikin wannan application ɗin, yadda wannan ainihin wato interface na wannan manhaja yake. To kai tsaye za mu danna akan install domin mu yi installation ɗin wannan application ɗin a cikin wato ainihin smartphone ɗinmu. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. To kai tsaye sai ka danna install, zai yi processing don ya wato ainihin buɗe maka ya fara downloading a cikin wato ainihin wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana wato ainihin processing, zai fara downloading. Wannan manhaja za ta fara downloading a cikin wato ainihin wayarka. To gashi nan ya fara downloading.
To wannan manhaja ce mafi sauƙi da za ta koya maka wato ainihin hada-hadar kasuwanci na wato ainihin cryptocurrency cikin sauƙi, sannan kuma ka siya ka ci riba, ka siyar, sannan kuma ka siyo. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun yi bidiyo guda biyu a baya akan wannan manhaja. To mutane suna yawan tambaya za a yi su ɗauko wannan manhaja su yi rijista da ita. To shine muka ga ya kamata mu yi ‘yan uwa bidiyo akan wannan manhaja. Sannan kuma akwai bidiyo na ƙarshe akan wannan manhaja da zai fito, wanda za mu koya muku A to Z yadda za ku yi hada-hadar kasuwancin cryptocurrency a cikin wannan manhaja. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma na subscribing kuma na liking. To gashi nan ta gama wato ainihin downloading, tana processing, za ta shiga cikin wayar tamu kenan. To da zarar ta gama ta shiga, za mu shiga mu nuna muku yadda ake rijista da wannan manhaja. To ta gama, sai ku danna akan open. Gashi nan kamar da kuke gani, sai ku danna akan open. Kuna dannawa akan open, za ta kawo ku nan. Wannan shine logon ta, kar dai ku manta. To za ta yi processing, gashi nan ta sa bundle, za ta buɗe kenan. To sai ka danna a sama a wajen X ɗin nan, sai ka danna saboda wannan abin ya ɓace. Kana dannawa zai kawo ka kamar haka. To da zarar ya kawo ka kamar haka, sai ka danna akan wato ainihin next, sai ka ƙara dannawa akan next, sai ka ƙara dannawa akan next, sai ka danna kuma akan wato ainihin register domin register da wato ainihin wannan manhaja. To da zarar ka danna akan register, za ta nuna ma nan ka sa number wayarka. Kana gama sa number wayarka, sai ka danna akan continue, za ta kawo ka wato ainihin shafi na gaba. Da zarar ka danna, tana kawo ka nan gurin, za su tura maka code ne, za su hau su kuma direct. To suna wa direct, sai ka za ta kawo ka wato ainihin wani shafin, za ta kawo ka nan kenan. Nan kuma shine inda zaka saka password ɗinka na wannan manhaja. Ka saka password wanda zaka haɗa shi da sunanka da kuma irin su hash da star da kuma nambobi domin su zama wato ainihin strong. Zaka ga tana sa maka weak. Da zarar ka gama, sai ka danna save password. Kana danna wato ainihin save password, za ta kawo ka nan gurin. Da zarar ta kawo ka nan gurin, sai ka danna email ɗinka da za ka yi amfani da shi, sai ka danna akan wannan box ɗin, sai ka danna akan done, za ta kawo ka nan gurin. Da zarar ta kawo ka nan gurin, sai ta yi processing kamar haka. Tana gama processing kamar haka, za ta buɗe maka wani sabon shafi. Let's go kenan. Sai ka complete your profile kamar haka. Tana kawo ka nan gurin, sai ka danna a wato ainihin your preferred name da kuma wato ainihin your bundle username. Kana gamawa, a sama akwai wani guri an sa done, sai ka danna, za ta kawo ka nan gurin. You have been successful. Sai ka clicking akan continue. Kana clicking akan continue, za ta kawo ka nan gurin. Kana da zuwa nan gurin, sai ka sa add cash. Da zarar ka danna akan add cash ɗin, za ta ƙara kai ka wani page ne daban wanda shi ma za ka yi cike-cike. Wannan dai shine yadda ake rijista ta wannan wato ainihin manhaja. Allah ya sa ana ganewa. To da zarar ka danna wato ainihin add cash, za ta kawo ka page na gaba. To gashi nan tana processing, za ta kawo ka page na gaba. Za ta tura maka wato ainihin verification link a wato zuwa ainihin wato email ɗinka da ka saka a wannan manhaja. To yanzu za mu je email ɗinmu mu duba, saboda sun turo mana wato ainihin link ta email ɗinmu na verification. To yanzu za mu je kai tsaye cikin email ɗinmu. Kana zuwa email ɗinka, sai ka yi refreshing domin saƙon ya shigo. To wannan shine email ɗinmu, za mu yi refreshing, gashi nan. To da zarar mun yi refreshing, za ku ga saƙo na wato ainihin gashi nan ya shigo. Za ku ga ƙasa an sa Bundle Africa, gashi nan circle ɗin B da kuma wato ainihin orange, B ɗin ita kuma fara. To kun ga haka, sai ku danna akan wannan message ɗin. Kuna dannawa akan wannan message ɗin, sai ku janyo ƙasa, zai kawo ku nan. Sai ku janyo ƙasa kamar haka, ku janyo ƙasa. Da zarar kun janyo ƙasa, zai kawo ku wani guri wanda za ku ga a gurin an sa wato ainihin verify email. To sai ku danna akan wannan verify email ɗin. Da zarar kun danna akan wannan verify email ɗin, zai kawo ku nan gurin, zai ce muku wato ainihin a verification successfully. To da zarar ya nuna muku haka, sai ku dawo kuma ku koma cikin wato ainihin wannan manhaja, tunda nan gurin email ɗinku ne. Sai ku dawo cikin wannan manhaja, za ta yi processing tunda kun yi verifying, za ta yi processing kamar haka. To da zarar ta gama processing kamar haka, za ta kawo ku nan. Sai ku danna akan me? Bank transfer ko kuma wato card transaction. To amma mu tunda da bank transfer muke yi, to saboda haka mu ma da shi za mu nuna muku. To sai ku danna akan bank transfer. Da zarar kun danna akan bank transfer, ta kawo ku wani sabon page ne na daban shi ma kamar yadda kuke gani. To yanzu za ku danna akan wato ainihin bank transfer domin shi ya fi sauƙi, kuma mu ma da shi muke amfani. To yanzu kuna dannawa akan wato ainihin bank transfer, za ta buɗe muku wani sabon page ne kamar da kuke gani, gashi nan. To shi ma sai ku yi cike cike kamar haka. Za ku sa first name, za ku sa middle name, sannan kuma za ku sa last name, sannan kuma sai ku sa wato ainihin date of birth ɗinku. Kuna gamawa, sai ku danna akan verify information. Wannan shine yadda tsarin wato ainihin wannan manhaja yake.
Da zarar kun gama cike ciken nan, sai ku danna akan verify information. To, kuna dannawa akan verify information, za ta ƙara kai ku wani page ne daban, wanda shi ma za ku ga pejin a nan gaba. Kuna gama dannawa, kuna gama sa wa'annan informations ɗin, sai ku danna akan me? Verify information. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku mana liking, sannan ku yi share. Abinda ba ku gane ba, za ku iya mana comment akan wannan manhaja. Yanzu dai sai ku danna akan verify information. Idan kun gama cike wayannan abubuwa, kuna gama dannawa akan verify information, za ta kawo ku nan gurin, wato ma'ana ku saka BVN number ku kenan. Kuna saka BVN number ku, kuna gama sa BVN number ku, za ta kawo ku wani page na daban, wanda shine za mu nuna muku a nan gaba. To, kuna sa BVN number ku, za ta kawo ku nan gurin, za ta ce muku "Successful verify your BVN". Sai ku danna akan continue. Da zarar kun danna akan continue, za ta kai ku wani shafi na daban shi kuma, wanda za ta nuna muku, wato za ku danna akan yanzu nan, za ku clicking akan post nan, sai ku danna akan continue. Za ta kai ku wani shafi na daban shi ma. To, da zarar ta kai ku shafi na daban, za ku ga ta ba ku wato ainihin account number ku da kuma sunan bankin ku da kuma username ɗinku. Da zarar kun danna, to wannan bankin da shi ta nan ne za ku iya transfer kuɗi daga account ɗinku wanda kuke da shi zuwa wato ainihin wannan account ɗin, wanda shine wato ainihin wallet ɗinku. Gashi nan za ku ga ta nuna muku account number da sunan banki Providus. To, wannan shine bankin ku. To, gashi nan sai ku turo kuɗi zuwa wannan account number, zai zauna a wallet ɗinku. Abin da ake nufi da kun turo kuɗi daga account ɗinku na banki zuwa wannan wallet na Bundle Africa shine zai ba ku damar siyar wato ainihin coins ɗin da kuke so idan akwai kuɗi a wallet ɗinku ta Bundle Africa.